Shiri na musamman. Kamar yadda kuke kallo a cikin faifan wannan bidiyon, kwamishinan ciniki da masana'antu na jihar Zamfara, Honorable Abdulrahman Muhammad Tumbido Kogunan Maru, kuma ya jagoranci raba tallafi ba da shinkafa, masara da kayan masarufi. Kamar yadda kuka sani, a wannan lokaci da muke ciki na cire wannan tallafi da gwamnatin tarayya ta yi, ta yi ƙoƙarin ba da wannan tallafi ba don komai ba, don rage raɗaɗi. Kuma jagora a ƙaramar hukumar mulkin Maru, wanda sananne ne a faɗin jihar Zamfara, kuma Commissioner of Finance and Industry, Honorable Abdulrahman Muhammad Tumbido Kogunan Maru, ya jagoranci ƙaddamar da wannan tallafi da aka gudanar a sakatariyar ƙaramar hukumar mulkin Maru. Kamar yadda kuke kallo, akwai muhimman mutane waɗanda suka halarci wannan taro bisa raba waɗannan kaya da za a yi. Akwai Sarkin Ɗan Sadau, wanda shi ma ya samu halartar wannan taro. Akwai kuma Sarkin Maru, shi ma yana ɗaya ga cikin waɗanda suka halarci wannan taro, da sauran muhimman mutane. Kamar yadda kuke kallo dai, bayan shigowar kwamishinan, ga bisani aka je aka fara gudanar da wannan tallafi. Ga babban limami na garin Maru inda zai buɗe taro da addu'a. Ku biyo mu ku ga yadda ba da wannan tallafi zai kasance. A sha kallo lafiya.
Sauran dukkanin mataimakansa da sauran masu girma.
Kuma Allah ya kawo su lahiya, muna murna.
Maru da kuma
Ubangiji da kun kawo lahiya, Allah ya sa ku ƙara.
Amin, amin.
Lahiya. Albarkacin Rasulullahi.
Amin.
Ya Allah, muna roƙon wannan tallafi da za a ba, Ubangiji Allah ka sa a raba. Allah ka sa su yi aiki da shi ta yadda aka ce. Ya Allah, ka sa ka karkatar da shi ko ina in ba ka ci ba. Ubangiji Allah, ka saka mu gwamnati da alheri. Allah ya saka mu gwamnati da alheri. Ya Allah, ka taimaki mai daraja gwamna, kuma ka ba shi dabara, kuma ka mai dabara. Albarkacin Nabi Rahama. Ya Allah, ka sa ya ƙara na mulki lahiya. Ya Allah, ka ba shi shawara na ƙwarai waɗanda za su taimaka mai da shawarwari waɗanda ke amfani jama'an musulmi. Ya Allah, abubuwan da zai mai jihar ga, abubuwan da zai Ubangiji Allah ka taimake shi, ka ba shi ikon cikawa. Duk abin da ya faɗi za Allah ka taimake shi. Allah ka tanya shi ga albarkacin Rasulullahi. Da makarrabai ne, kwamishinoni, Ubangiji Allah ka sa masu albarka, ya ba su ikon tsarewa ga abin da aka ɗora masu. Ya Allah, ka sa wannan taron lafiya, ƙare shi lafiya. Sai qawli ta'ala: Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabiyyi, ya ayyuhallazina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin walhamdulillah.
Mai martaba Banagan Maru, mai martaba Sarkin Kudun Ɗan Sadau, Honorable Commissioner, manya-manyan baƙi, sauran jama'a, assalamu alaikum. Muna yi ma duk ilahirin mutane da hallara a nan barka da zuwa a wannan wuri inda za a ƙaddamar da tallafin da mai daraja gwamnan jihar Zamfara ya bayar domin amfana a ƙaramar hukumar mulki ta Maru. Wannan tallafi an ba da shi domin a kawo mutane sauƙi halin da suke ciki saboda abubuwan da ƙasar nan ta shiga da bala'o'in da muka shiga da tun lokacin COVID-19 har zuwa yau. Ina kira ga waɗanda za su amfana da wannan tallafi, don Allah, don Annabi, kada a sayar da shi. An bayar wa jama'a ne Domin su amfana, kuma domin su kai wa iyalansu don a yi masu tuwo, ya su ci, musakai su ci, kowa ya ci. Saboda haka wannan tallafi kwamishina na masana'antu Alhaji Abdulrahman Tumbido shi zai kaddamar da shi. Muna fata wannan tallafi ya amfane mu kuma ya amfani duk wanda an ka tsara ya amfana da shi. Assalamu alaikum.
Tsaro Kogunan Maru, mukaddashin kantoman karamar hukumar mulki ta Maru, uwayen ƙasa da council members, sauran 'yan kwamiti da sauran al'umma. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Muna godiya ga Allah tabaraka ta'ala ya ba mu dama muka halarci wannan muhimmin al'amari wanda gwamnati ta kawo tallafi domin taimaka ma al'umma bisa ga yanayin da ake ciki. Wannan tallafi mun sani ba zai wadatar da kowa da kowa ba, amma dai za a rage abin da ake ji. Wannan tallafi, kamar yadda muka sani, ba tallafi ba ne wanda ake an tsaya nan, tallafi ne wanda aka fara a ga abin da Allah zai. Haka muna addu'a cewa wannan gwamnati, waɗannan ƙudurora, niyya wanda take da shi na taimakon al'umma, Allah ya ba ta nasara ya mata jagora. Kuma ina kira ga waɗanda aka ba wannan tallafi, kamar yadda Alhaji Muhammadu Jekada ya kira cewa an bayar ne ba don a sayar ba, an bayar ne kowa ya san abin da yake ciki, an bayar ne don a tafi a yi abinci ka ci kuma ka taimaka ma. Ba an bayar ba ne don a je a sayar a samu kuɗi da ta wata hanya da shi. Idan ka yi haka, baka kyauta ma kanka ba, kuma baka kyauta ma ɗan uwanka ba, baka kyauta ma maƙocinka ba. Haka muna roƙo gare ku cewa don Allah, duk wanda Allah ya ƙaddare shigo cikin wannan, to sani dama ce wadda wani kamar ɗan shi bai same ta ba. Ya amfani da ita a tabbatar da cewa wannan tallafi da aka bayar ya amfani kowa da kowa. Muna godiya ga gwamnati, tun daga gwamnatin ta jiha da gwamnatin tarayya, bisa ga wannan tunani da aka yi, da fatan a ƙaro al'umma su samu wannan tallafi gaba ɗaya, zan kowa da kowa ya wadata. Ina roƙon Allah ya sa a wannan taro lafiya, a ƙare lafiya, kuma a koma gida lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ni ma zan yi sau in yi ma gwamnati godiya da gwamnatin tarayya da ta jiha bisa ga wannan ƙoƙari da sun kai. Kuma zan ƙara kira cewa mutane suna cikin matsaci ƙwarai da gaske, don haka muna roƙo da Allah a dai ci gaba, kada a gaji, a ci gaba. A kodayaushe mutane na kiraye da wannan taimako. Su kuma waɗanda za su raba, har ila yau ina ƙara roƙo zuwa gare su cewa kamar yadda an ka zaɓo su, su sani kafin a zaɓo su sai da an ka yarda da cancanta su da kuma amincewa za su yi adalci. To da Allah adalci ɗin nan da ake zato su yi shi wurin raba waɗannan abubuwa. Da ƙarshe zan yi kira ga su beneficiaries waɗanda za su amfana da wannan abin su tabbatar da cewa sun yi amfani da shi a gidajensu, sannan kuma su yi ma gwamnati addu'a. Wannan hali da muke ciki na rashin tsaro Allah Ubangiji Allah ya kawo muna ƙarshen shi, Allah ya sa a wannan lokaci za a samu kawo ƙarshen wannan.
Amin mai martaba. Amin.
Kuma gwamna da 'yan majalisar shi na zartarwa da kuma dukkan sauran mutanen da ke da hannu a wannan taimako da agazawa da aka yi mutane. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Amin mai.
Na miƙe a wannan wuri a matsayina na wakili ga wannan ƙaramar hukumar mulki ta Maru domin gabatar da tallafi na rage raɗaɗin a jaye tallafin man fetur da aka yi. Kamar da kuka sani, wannan al'amari ya girgiza al'umma na kowane sashe da kuma kowace irin masana'anta kake amfani da ita. Bisa ga wannan dalili ne gwamnatin tarayya ta yi tsinkaya da cewa ya kamata a kawo tallafi ga al'umma domin rage masu wannan raɗaɗi. Bisa ga wannan, mai daraja gwamnan jihar Zamfara Dr. Dauda Lawal ya aminta da naɗa mu a matsayin shugabanni na raba wannan tallafi. Alhamdulillahi, an raba wannan tallafi kowace ƙaramar hukuma, wasu ƙaddamar, kuma Allah cikin iyawarsa ya ƙaddara za mu ƙaddamar da na ƙaramar hukumar mulki ta Maru. A wannan ƙaramar hukumar mulki ta Maru sun amfana da buhu guda 1000 na shinkafa da buhu 350 na masara. Wannan matsayi ne na somantaɓi ga al'umma bisa ga abun da ya iso a halin yanzu wannan za a baiwa al'umma. Wannan tallafi da aka bada an raba shi zuwa ward ward a mazaɓu da ke gare mu guda 10 a ƙaramar hukumar mulki ta Maru, wadda kowace mazaɓa za ta amfana da wannan tallafi. Abinda muka gabatar a yau, mun ɗibo daga cikin na mazaɓar wannan na wannan mazaɓa ta Maru domin ƙaddamar da wannan tallafi, wanda dukansu kowace mazaɓa tana da nata kwamiti da aka kafa domin tabbatar da an raba wannan tallafi zuwa ga waɗanda suka cancanta. Daga cikin waɗanda aka zaƙulo su amfana da wannan tallafi, akwai al'umma daga sassa daban-daban, akwai ƙungiyoyi, akwai mata, akwai matasa, sannan akwai malamai na makarantun islamiyoyi daban-daban da ke cikin faɗin wannan ƙaramar hukuma. Dukkansu suna cikin tsarin waɗanda za su amfana da wannan tallafi. Kamar da kuke gani, mun raba forms domin tantancewa da kuma tabbatar da wannan tallafi ya kai ga hannun duk waɗanda ya kamata. Za a amfani da wannan form ta a kowane ward domin ya zama cikakken shaida na cewa wannan abu da aka bada ya isa hannun al'umma. Bisa ga wannan, muna ƙara godiya ta musamman ga gwamnatin tarayya da kuma mai daraja gwamna bisa ga wannan cinkaya da aka yi na tallafa ma al'umma domin rage raɗaɗi da kuma halin da ake ciki na mawuyaci. A cikin wannan rabon tallafi da za a yi haka, akwai cikin da za su amfana, akwai 'yan gudun hijira, su ma suna da cikin tsarin waɗanda za su amfana da wannan tallafi. Da wannan nake neman izinin iyayenmu sarakuna Masu martaba, da zan ƙaddamar da wannan tallafi zuwa ga al'umma na ƙaramar hukumar mulki ta Maru. Da izinin ku, masu martaba.
An gaishe ka Gaishe ka Tumbido.
Hawa ya girma ya nafa ɗinki.
Ba ta iya tashi ko? Ku riƙa ta.
Malama Hauwa, ina gabatar miki da buhun tallafi daga gwamnati domin rage raɗaɗin wannan mawuyacin hali da ake ciki. Kamar yadda kika gani, ga buhun ki nan a gabanki, ga kuma fom da kika cika tare da hotonki domin shaidar cewa wannan abu ya kai hannunki.
Sai kun ɗan ba da hili.
Bisa ga wannan muna gabatar da wannan tallafi zuwa gare ka, insha Allah.
Ku ɗan matsa da Allah.
Ƙwarai, Ubangiji Allah ya saka da alkhairi, Allah shi taimaki gwamnatin Zamfara, ƙara taimaka mata.
Kawo mana zaman lahiya.
A bisa ga la'akari da yanayi da ake ciki, gwamnati ta kawo tallafi domin rage raɗaɗi, kuma Allah subhanahu wata'ala ya ƙaddari kana cikin wanda suka amfana da wannan tallafi. Ina gabatar maka da buhun masara a matsayin tallafi daga gwamnati domin rage wannan raɗaɗi da kai da iyalinka.
Me ka amfana da shi, Alhaji?
Daga buhun masara.
Kai ɗai. To wace godiya za ka yi ga ita gwamnati?
Wannan gwamnati ina kira gare ta, Allah shi ƙara mata ƙarfin gwiwa, shi kawo mana zama lafiya cikin wannan jiha tamu.
A tsaya don Allah ga wanda ya tsaya nan ne.
Da Allah ka buge.
Barka da rana.
Allah shi baka lafiya.
Allah shi ƙara lafiya. Amin. A bisa ga la'akari da yanayi da ake ciki, a gwamnati ta ba da tallafi, gwamnati ta ba da tallafi ga al'umma domin rage raɗaɗi.
Hannunka ba kaɗan yawwa.
Kuma Allah subhanahu wata'ala ya ƙaddara kana da cikin wanda suka amfana da wannan tallafi. A madadin gwamnati muna gabatar maka da buhun shinkafa domin rage raɗaɗi da kai da iyalanka.
Eh, it's normal. It's normal.
Flag off ne ai. Dan riƙe dan. An kara mai da kyau.
Ba mu ikon kawowa yau mana ga wannan tallafi da gwamnatin tarayya da gwamnatin jiha suka taimaka wa talakawa domin na wannan cire tallafin da aka yi na man fetur. Da ina gwamnatin tarayya da gwamnatin jiha fatan alkhairi, kuma ya zamanto ci gaba ga dukkan al'amuransu. Ina mai kwamishina na fatan alkhairi. Ubangiji Allah ya taimake ku, Allah ya ba ku nasara ga dukkan al'amuran, Allah ya muku jagoranci.
Allah shi baka lafiya.
Na gode ƙwarai, na gode ƙwarai, na gode.
Kuma kwamishinan ciniki da masana'antu na jihar Zamfara, ofishin a yayin da
Local government ɗinmu ta Maru, sannan dai tana muna wuyar shiga don muna PDP.
Amma yanzu alhamdulillah kuma mun ji daɗi, mun gode ma Allah da PDP da APC an ɗauke ta duk ɗai. Babu baƙin ciki, kuma Koguna alheri ne. Kowa ya sani da an ka ce Koguna ya koma PDP, mutum 1000 ya koma PDP. Kowa yana baya ne. To wanga tallafi da an ka bayan, maza da mata sun ji daɗi, kuma ana godiya ga mai girma gwamna, ana godiya ga Honorable Koguna Maru da alherin da an ka sa shi kuma ya sa jama'a ta kuma ya ƙirƙiro wanga al'amari, kowa ya wadata. Muna godiya, alhamdulillah, Allah ya saka da hari.
Ɗan sarkin Kudin Ɗan Sadau, da martaba Honorable Commissioner ciniki da masana'antu na Zamfara State, masu martaba sarakunan mu da ke wannan wurin, yan uwana daraktoci da manyan 'yan siyasa, assalamu alaikum. A madadin ƙaramar hukumar mulki ta Maru, muna miƙa godiyarmu zuwa ga mai daraja gwamnan jiha Dr. Dauda Lawal bisa ga wannan kyakkyawar kulawa da ya yi mana ta ba mu tallafi na araba ma al'ummar ƙaramar hukumar mulki ta Maru. Gaskiya ba ƙaramar abu ne, kuma muna godiya a kan shi. Allah ya saka mashi da alheri. Sannan kuma muna godiya ga su waɗannan 'yan kwamiti bisa ga jajircewa da suka yi don su ga waɗannan tallafi wanda aka gabatar da a ba waɗanda mabukata ya isa ga hannunsu. Da fatan Allah shi saka musu da alheri. Yadda muka haɗu nan, Ubangiji Allah shi mai da kowa gidan shi lafiya. Allah shi saka mu kowa da alheri. Allah ya samu lafiya.
Ubangiji Allah shi biya bukatocin wani alheri zahiran waɗina. Fitannin da muka fama da su cikin wannan jiha ta mu, Ubangiji Allah ka yaye mana ita. Ubangiji Allah ka yaye mana ita. Duka Najeriya, Ubangiji Allah ka yaye mana ita. Bismillahir Rahmanir Rahim. Law anzalna hadha al-Qur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati Allahi wa tilka al-amsalu لضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ والمصور له أسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز الحكيم. شهد الله أنه لا إله إلا هو الملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم. إن الدين عند الله الإسلام. الفاتحة جميعا. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. آمين يا رب العالمين.